Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida. Kashi na 22. Ta fara hawaye, zuciyarta ta kumbura. Har kana iya ganin yadda kirjinta yake hawa yana sauka. Wanne kika zaɓa? Ya tambaye ta yana mata wata irin harara. Bata kula shi ba sai gudun hawayenta da ya ƙaru. Ke karki daina min hankali ki mai da ni wani yaro. Idan baki gama shawara ba ki fice min daga motata. Ki fice! Ya daka mata wata tsawa ganin ko kallonsa bata yi ba. Ta fito sai riƙe a hannunta tana kuka. Ya sake cewa, wanne kika zaɓa? Bata magana ba amma ta ɗauki hanyar shiga gida. Afsace ce, dawo, kar ki shiga min gida har sai kin faɗa min wanne kika zaɓa. Ado, idan ka gaji da zama da ni ka sake ni. Ta fashe da kuka sosai. Na ce ki zaɓa. Zaɓi yana wajenka, idan ka ce na tafi gidanmu sai in tafi. Dai da kika tsara ki. Ta tsaya tana kuka, a ranta tana jira ne ya buɗe ta shiga ɗin, amma ya kafe sai ta furta da bakinta, ita kuma taurin kai ya hana ta furtawa. Ta tuna irin yadda Abdul ya so ta da irin ririta ta da ya kafin auren su, amma wai yaushe yake mata wannan tsawa? Ashe haka halin mazan yake? Ashe da gaske suna wulaƙanta ko baka yi musu komai ba? Zuciya ta rabu biyu, ɗaya tana gaya mata cewa ta zaɓa ta shige kejin, ɗaya kuma tana gaya mata kawai ta tafi gidansu don ta nuna masa ba shi kaɗai ne gatanta ba. Bata gama raba ɗaya biyu ba, ya matso ya buɗe gidan ya shiga. Sai ta ja ƙafa ta bi bayansa tana share hawaye wasu na zubowa. Gado da kujerun an jera su, kayan kicin da sauran kayan ne a barbaje a tsakar gida. Ta ƙara wa gidan kallo sai nadama ta kama ta. Da ta san wannan gidan zai kawo ta da bar ce a ware mata gida ba. Fuskar sakamakon kunun kanwa ya ce, ga gidana, ba dai buƙatar maji haji sallah ba, to na raba ki da iyalaina wanda ke ɗauka a matsayin maƙiyanki. Sai ki zauna daga ke sai 'ya'yanki. Sannan idan kika ga ba za ki iya zama a keji ba to ƙofa a buɗe take. Ya jefa mata makullin gidan ya ja hannun ɗansa suka fice daga gidan. Ita kuwa sai ta rushe da kuka. Tun daga sanda Fara ta koma sabon gidanta duk sai ta canza. Gani take kawai duniya ta juya mata baya. Gani take Abdul ya tsane ta yanzu ya daina santa. Ga wani tsoron gidan take ji saboda ba ta saba zama ita kaɗai ba. Diran da yake gidan Hafsa sai ta ci kamar ta kurma ihu ta kasa nutsuwa. Gani take yana ta yana yi wa Hafsa da 'ya'yanta abubuwa da su baya musu. Yana ta yana musu siyayya ita bai mata ba. Sannan yana can babban falo yana cikin yaran shi suna ta hira. Idan ta tuna wannan sai ta ƙara shiga kunci sosai. Wani lokacin har kuka take yi, gashi nan babu mataimaki, babu mai taya ta aiki. Idan tashi da kasalarta sai dai gidan ya wuni a haka babu gyara. Sosai ta yi nadamar sakawa a raba musu gida, yanzu har kunya take ji ƙawayenta su ce za su zo gidanta. Idan tana yanzu su tana can ta zuba wasu kayan nata a wannan ɗakunan nata sai bakin ciki ya ƙara kama ta. Gashi ta san ba da ta ce musu za ta koma can ɗin ba. Haka dai take ta haƙuri. Idan kuma abin ya motsa mata sai ta kira shi a waya ta ce ba ta da lafiya ko kuma yarta. Ta ce ba su da kaza ko kuma ba su da kaza, duk dan kawai ya bar gidan Hafsan. Akwai 'yan mata a unguwar ta samu suna ɗan shigo mata suna taya ta aiki da kuma ɗaukan Simra. Da yake tana da son jiki sai take jin daɗin shigowar tasu. Sosai suna rage mata takaici musamman Hamida. Wata yarinya ce a ƙasar layin su duk sun fi jituwa da ita za ta yi sa'a Farha. Domin ita ma bata wuce shekara 2 da kandi ba tana soya aura ƙofar gidansu. Farha ta ɗauki gidan sa Hamida tamkar gidansu. Idan ba a gidanta Abdul ke ba a can take wuni sai Isha ita ke koma gida. Domin ta san lokacin Abdul ke zuwa ya mata sallama. Tana lura da yadda baya ba cikin jikinta kulawa amma ta share shi. Ita dai addu'ar ta Allah ya sa namiji za ta haifo dan ta san dole zai huce. Tunda shi namijin yake nema da haka sai ta jingine shi a gefe. Fara ta shiga watan haihuwarta kuma Abdul ya samu canjin wajen aiki. Can aka ɗauke shi daga local government ɗinsu aka kai shi wata kusa da su, wacce ita ce babban birnin state ɗin. Ya tsara zai zauna da matansa ɗin ya sanar musu, sannan shawarta a tsakanin su yadda abin zai kasance. Da aka yi cewa Fara zai zo ya ɗauke ta su zo gurin Hafsa. Fara ta ce ita kafa ta ciwo take yi. Da mamaki ya ce, ikon Allah, cewa ne a kafa za mu je? Ko a motar ne ni ba zan iya ba. Ya katse kiran, ya kalli Hafsa ya ce, to kin ji ciwon kafa take, ke sai ki zo mu je can ɗin ko? Hafsa ta ce, ka yi haƙuri, duk sanda ta warke sai ta zo. Ransa ɓace ce, me yake nufi ni ko sai na ta jira sai ta warke? Wannan ma ai ne, wato duka goma ban isa da ku ba kenan. Hafsa bata ce komai ba, dan haka sai zaton za ta je din ne ya ce, ki tashi mu je. Ba zan je gidanta ba fa, ita ce ke karama ita ya kamata ta zo. Ya tashi a fusace yana cewa, to shikenan, ni zan yanke shawara da kaina. Ai dama ba dole ba ne sai na yi da ku tun da a ƙasa na kuke. Daidan dama haka za a sha. Kawai da ya kamata in zauna da ku ne domin kyautatawa. Ya fice daga gidan yana ta mita. Bai sake bi ta kansu ba sai da tafiya ta zo. Ya samu Fara yake ce mata, tafiya saura kwana 3, na yanke shawara zan tafi da Hafsa. Tunda ke cikin ki ya tsufa gara ki zauna nan ki haihu, haihuwa a wani wajen ba ta da daɗi. Fara ta ce, kai dai kawai ka ce ban isa ka tafi da ni ba saboda ina da tsohon ciki ba morata za ka yi ba. Oke, dai da kika zato haka ɗin. Yanzu ya za a kenan? Ran Juma'a zan dinga dawowa wajen ki, ran Lahadi sai na koma da yamma. Kenan ita na da Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Lahadi kwana 5 fa kenan. Ni kuma Juma'a da Asabar kawai, yanzu wannan adalci ne kenan.
Dai da kika kalli abin haka yake, ni dai ba zan tafi da ke da tsohon ciki ba. Idan kin haihu za a san yadda za a yi. Idan ta je ta wata ɗaya, ki ma sai ki je ki wata ɗaya. Fara dai sam wannan tsarin bai yi mata ba, dan haka sai ta ce, ni na bar mata kawai, babu inda zan je. To tun da haka kika tsara shi kenan, dai na fita hakinki. Ya dace tafi gidan Hafsa. Dama a can yake da kwana ranar. Sun gama komai sun zo kwanciya, ya ce mata, Hafsa, tafiya ta saura kwana 3. Ai ina lissafi. Da fatan ba iya lissafi ba ne, har da shiri. Shiri ai naka ne, sai dai na shirya maka kaya. Sannan zan maka snacks, don goro sai da snacks, ko girki zaka dinga yi a can. Ya mata wani kallo na me kike nufi kafin ya ce, au, ke zaton ki ina da mata biyu zan yi zaman gwaranci a wani wuri? Au, to ai da yake ban san yadda ka tsara ba. Da na zo na ce mu zauna mu shawara, ai ba ku bani haɗin kai ba. Ayi haƙuri, kenan da Farha zaka tafi? Da ke zan tafi. Har da dafa ƙirji da mamaki ta ce, ni kuma? Ƙwarai kuwa, ko ba za ki je ba ne? Gaskiya dai da ka tafi da ita kamar zai fi. Ni yanzu ya zan yi da karatun 'ya'yana? Ana ba batun tafiya da yara. Ɗaki ɗaya ne na samu ciki da falo, kin ko babu tsarin mu tafi da su. Fuskar Hafsa ta canza don ba ta fatan abin da zai raba ta da 'ya'yanta su rayuwa a wani waje. Domin ita kaɗai san ƙoƙarin da ke wajen tafiyar da tarbiyyar su. Tana fargabar wannan ya zama silar warware mata tafkar ta yi tsawon shekaru tana yi, don haka wannan tafiyar sam ba ta yi mata daɗi ba. Ya ce, kin ɓata rai kin yi shiru, ba ki faɗa min matsayinki ba. Su yaran ina za a bar su? Tunda akwai ɗaki a gidan Fara sai su koma can, idan ya so duk ranar Juma'a sai mu dinga dawowa tare da ke. Sai su dawo gidanki su zauna, idan zan koma sai su tafi can. Ban ƙi umarninka ba, amma gaskiya zuciyata ba za ta nutsu zaman ‘'ya'yana a gidan Farha ba saboda ka Saboda me? Saboda ban isa ba ko? Saboda kun ɗauki haukan kishi kun saka a ranku. Saboda ke ‘'ya'yanki sun fi ƙarfin su zauna a can ɗin ko? To haka na tsara kuma haka za a yi. Ba haka ba ne, kawai dai ina hango zaman ne. Ka san mataka ba san ‘'ya'yana take ba. Kar ta kamar sun takura mata, a zo ana samun matsala. Ni da zan baka shawara ka ɗauka kawai da tafiyan nan ka haƙura da ni. Ita tunda ita bata fara zuwa makaranta ba ka tafi da ita. Haka nan gaba sai yarinyar ta yi makaranta a can. Ai na san da haka nace da ke zani, kuma yadda na tsara haka za a yi. Kenan Allah ya sa haka shine mafi alheri. Haka ta hau shiri ba da ranta yana so ba. Ita da yaron duk jiki a sanye da ɗan autanta kawai za ta tafi. Ita ma Farha nata ɓangaren tana can tana kunci dan da ƙyar ta yarda da yaran za su zauna a gidanta. Sai da aka yi ruwa rana har manya suka shiga tsakani domin cewa idan har ba za ta riƙe yaransa ba to sai dai ta koma gidansu. Haka ta haƙura za su zauna, amma ba wajen ta riƙe su ba, sai dai su zaman kansu. Ranar da su tafi, bayan sun gama shiryawa, Abdullahi ɗebe su har da Hafsa suka tafi gidan Farha. Kallo ɗaya Hafsa ta yi wa Farha ta san ba a saranta aka yi wannan tsarin ba, fin ƙarfinta kawai aka yi. Dama can ta san za a yi haka, shi yasa ta yi wa 'ya'yanta nasiha sosai akan su yi mata biyayya don ita ma uwarsu ce. Kuma su haƙura da duk wani abu da za su gani su saka a ransu ba yadda kake so kake samu ba. Bayan sun zazzauna Abdul ya ce, to Farha, mu za mu wuce, ga yaran nan 'ya'yanki ne. 'Ya'yanki ne na Hafsa ne. Da haka dan Allah ki riƙe su kamar yadda za ki riƙe 'ya'yan da kika haifa. Ki kula da tarbiyyar su, shige da ficen su da sauran abubuwa. Ga waya nan da halin da ake ciki zan dinga ji. Dan Allah a zauna lafiya. Farha ta kasa magana domin ganin take idan ta buɗe baki kuka ne zai biyo baya. Ta shaka sosai a ce tana kallo kishiyar ta bi mijinta su tafi su bata. Wai ita Abdul ya zaɓi zama da wata ba ita ba saboda tana tsohon ciki, ya san idan ya ɗauke ta kaya za ta zama masa. Hafsa ta ce, to maman Simra, mu za mu wuce. Allah ya ba da haƙurin zama. Yaran ki ne, duk hukunci idan ya kama ki musu. Idan kuma da ake sanar da ni ne sai ki faɗa min. Zan karɓi lambar ki a wajensa, idan mun sauka zan kira ki. Farha ta kamar bata ji ta ba, Hafsa ta yi waje, yaran suka bi ta wasu har da kuka. Abdul ya kalli Farha ya ce, to mu za mu tafi, na sa Ali ya wuce fa ni. Idan wani abin ya taso ki dinga kira na kina faɗa min. Sannan idan kin fara naƙuda ki faɗa min da wuri. Ya bata 10,000 ya ce, ga wannan sai ki riƙe a hannunki. Ta ki karɓar kuɗin, don haka sai ya ajiye mata akan kujera, ya ce, dukin bikin damfara wai me yasa, dan Allah ki saki ranki. Hawayen take ta kokawa da su suka balle mata, ta ce, ni fa gida zan tafi haihuwa. Ina lillahi, kenan dai ba za ki bar na huta ba ko Farha? Kamar ya za ki tafi gida haihuwa, sai da aka ce magana kuma sannan za ki tsoro da wani sabon shafi? To bana son irin haka, kawai ki zaɓi wannan tsarin. Ai ba haka idan tafi da Hafsa har abada ba kenan. Dan ki haihu ke ma za ki dinga bina. Ta raskare ta ki cewa komai sai gudun hawayenta da suka ƙaru. Sai ta bashi tausayi tunda ya san dai sansa ne ya sa haka. Da haka sai share mata hawayen da basu tsaya ba, ya riko hannayenta ya kalmashe a cikin nashi yatsun yana kallon cikin idonta ya ce, haba bibi na, wai shi zaki daina rigima nan ne haka? Ki haƙuri, idan kika haihu kika abin ke ma da ke zan fara tafiya. Akan me zan daina rigima bayan baka daina min rashin adalci ba? Wallahi Farha ba rashin adalci ba ne, ina son ki ba, ina son ki. Ta masoyi zai yi masoyi shi rashin adalci? Ba wannan, ni ka daina so na. Ina ƙaunar ki Farha, wasu halayen naki ne kawai suke haɗa ni da ki. To me ne maka? Ba ga irin shi nan ba. Na ce ki haƙuri ki zauna, shi idin zai kama. Zuwa jibi zan turo miki kuɗin siya, kar abin ya zo ba a yi komai ba. To, suka yi sallama bayan ya lallaɓa ta har da sakin ranta ta yi masa dariya. Hafsa suna tsaye a jikin mota ita da yaran, Abdul ya fito yana cewa, mu je na ɓata mana lokaci. Ya ce wa yaran, ku kula da kanku dan Allah, kar na ji kun yi wani laifin.
Mun ku dinga taimaka mata da aikin gida, banda lattin makaranta. Ke Yasmin, tunda kin yi kandi ba sai kin jira ta tashi ta ɗora girki ba, ki dinga yin girkin ki. Ki tabbata kuma ƙannin ki sun tafi latti ba. Ya ciro 3,000 ya bata ya ce, ga wannan ki riƙe a hannunki. Dama Hafsa ta bata 3,000, suka yi sallama suka tafi, kowa ransa ba daɗi. Suka shiga gidan Farha, tana ɗaki ta kwanta tana ta takaici. Suka zauna a falo suna jira ta zo ta faɗa musu masaukin su. Ganin ba ta da niyyar fitowa ya sa Yasmin ta tashi ta shiga ɗaya ɗakin. Bayan ciki da falo akwai wani ɗaki guda ɗaya, kayan Farha ne a ciki, su jaka da takalma da wasu kayan robobi. Suka shiga da kayan su suka zauna. Babu jimawa aka kace fa ne suka karɓa suka ajiye. Ta fitar ce su ga kicin su ɗora. Da suka gama girkin ta ɗibi nata ta koma ciki. Wani haushin yaran take ji dan dai ba yadda za ta yi ne. Washe gari sai da suka yi abin karyawa suka gama komai, masu tafiya makaranta suka tafi, Yasmin ta gyara gidan sannan Farha ta tashi daga bacci. Ta buɗe kula ta ga Indomi ta ajiye mata. Ta taɓa baki tana kwalawa Yasmin kira. Yasmin ta zo ta ce, "Gani, ina kwana." Farha ta yamutsa fuska ta ce, "Lafiya," sannan ta kuma cewa, "Kewa ce miki ana barin Indomi a kula? To ni idan ta shiga kula ta san dare bana iya ci. Ki soya min doya, ga garin kunu can ki dama min." Ta fice daga kicin ɗin tana ƙunƙuni tana cewa, "Ainihin aiki aka kawo mini, ba za ku zauna ku cika min gida a banza ba, wallahi sai na more ku." Tana shiga ɗaki wayar ta fara ringing, ta duba ta ga Abdul ne. Ta ɗauka suka gaisa, ya tambaye ta ya yaran, ta ce lafiya ƙalau. Hafsa ma ta karɓa suka gaisa, ta ce ta haɗa ta da Yasmin. Farha ta ce yanzu ta shiga ban ɗaki. Hafsa ta ce to anjima za ta kira ta lambar ta su gaisa. Suka yi sallama, Farha ta ajiye waya tana cewa, "Munafukar mace, da baki san karɓi lambar ta ba sai yanzu da aka cuce ni aka bani ajiyar 'ya'yanki." Can jima Hafsa ta kira suka gaisa da yaran duka. Ta sake yi wa Yasmin nasiha sosai suka yi sallama. Haka Yasmin ta girkin rana ta yi na dare. Yanzu fara ko abinci ta ci sai dai su ɗauke kwana. Allah ya kashe ya bata 'yan aiki a banza har biyar. Sai dai idan 'yan matan layin suka shigo su sha hirar su suna shewa. Musamman Hamida ƙawarta, ita ma ka take mulka yaran kamar 'ya'yanta. In dai ta zo sai ta zaɓi abin da za ta ce a yi mata. Kamar yadda Abdul ya ce ya turo mata kuɗin siyayya, haka ya turo mata 200,000. A wannan karan ta samu ƙarin kuɗi 100,000. Da yamma ta ce wa Yasmin ta shirya ta raka ta kasuwa. Nan suka tafi suka bar sauran yaran a gida. Sai da suka fita sai ta tuna tana son spices, don haka sai suka tsaya a wani shopping mall kafin su ƙarasa kasuwar. Suna shiga wani babban mutum ya zo yana yi wa Yasmin magana. Bata kula shi ba don bata fara soyayya ba tukunna. Ita ko irin soyayya nan ta ɓoye ma ba ta yi, tunda an tabbatar mata da cewa sai ta shiga level 2 sannan za ta fara kula saurayi. Farha ta kalli mutumin nan ta san naira ta zauna, da haka sai ta ce, "Yasmin, ana miki magana kuma sai ki share babban mutum haka, wannan ai wulakanci ne." Mutumin ya ce, "Yawa antima, ina godiya, dan Allah a taya ni samun shiga." Farha ta yi murmushi ta ce, "Ba zan taya ka ba tunda ni babu ta ce, kaga da kunya." Mutum ya ɗan rusuna ya ce, "A sha, ina wuni mama, wallahi na zaton kanwa ne da yaya, a gabarce ni gaba ɗaya na ruɗe ni." Farha ta ce, "Babu damuwa, ni mata baban ta ce ba mahaifiyarta ba." "To masha Allah, dan Allah bani lambar ta, wallahi na gani ina so." Yasmin ba ta da waya, sai dai gatawa sai ka dinga kira ana. "To ai hakan, amma idan an yi min izini zan zo an jima sai na kawo mata wayarta." "An yi maka." Ya jawo keken kaya yana cewa, "Mu je taya ku tura wannan, ko me za ku siya ne?" Farha ta ce, "Siya kayan baby ne da yawa." "Masha Allah, Allah ya raba lafiya." Suka fara tafiya, Farha ta dinga zaɓar kaya masu kyau masu tsada, sannan ta zaɓi nata. Ta kalle shi ta ce, "Mun gama. Mutuniyar tawa fa, ki ɗauki abin da ke so, babu damuwa." Yasmin ta ce, "Ba na son komai." Farha ta ce, "Kyale ta, wata sai ku zo ta zaɓa ai." Ya washe baki ya ce, "Haka ne kuma." Ya tura keken aka yi lissafi 850,000. Cikin Farha ya ɗori ruwa, zai ta yi zaton wannan mutumin zai iya biya. Haka kuwa aka yi, ta ga ya miƙa ATM ɗinsa aka cire kuɗin. Farha ta ce, "Amma a haka kuwa bayan Allah daga haɗuwa? To alheri ya riga ya haɗa, za a yi fin haka ma." Suka fito ya ce su je ya ajiye su a gida, daga nan sai ya ga gidan. Farha farin ciki far zuciyarta suka shiga mota. Na ya kai su har gida sannan aka bashi lambar ta. Ta yi masa godiya ta fita daga motar tana cewa, "Yasmin, ku gaisa." Yasmin ita dai san mutumin bai mata ba, gabanta sai faɗuwa yake saboda rashin sabo da soyayya. Ya ƙarshe surutunsa ya ce da dare zai dawo, ya tafi. Farha kamar ta rawa don murna, ita dai tunda 200,000 nan tana kwance account ɗinta sai farin ciki ya sake rufe ta. Sai suke ganin wannan tafiyar ta Hafsa ai alheri ce a gare ta, tun daga shi Yasmin za ta zama mata saniyar tatsa. Yasmin tana shiga Farha ta kira ta, yau har da mata murmushi ta ce, "Yasmin, kin gani ko ashe alheri ne sa ni mara ki." Yasmin da ta shiru. Farha ta ce, "Dan Allah idan na ki bashi haɗin kai, kin samu mijin aure. Kin gani kika aure wannan kunne nake kishe ba baki aina warke. 800,000 fa daga haɗuwar farko, wallahi mai kuɗi ne, dan Allah Yasmin karki bani kunya." "Antini ba ban fara kula kuwa ba, Daɗi ya ce sai na je level 2." Farha a ranta ta ce, wato neman yar wahala ya aure ni daga yin kandi. Yanzu gashi yar shi ya ce sai da ya karatu. Sai ta shiga tsakiyar karatu ma za ta fara kula saurayi, ai ko ƙarya ne. Dole na mori rabona. Tunda ka saka matarka a gaba ko tafi za ku cuce ni, ni ma sai na ruguza muku burin ku. Yasmin sai ta yi soya ko ba za ka yi mata aure yanzu ba. A fili ko sai ta janyo hannun Yasmin ta ɗan riƙe shi. Yasmin har ta ga abin mamarakwai ta ce, Yasmin, yanzu ina daɗin yake? Ai baya na, saboda haka zaki soyayya ki hankali kwance. Kuma ma idan man da abin iyayen naki, ke yanzu aikin girman da za a ce ba za ki kula samari ba, ko kuma su za su aure ki. Ki kalle ki fa Yasmin, kin girma, kin cika ta ko ina. Ba ƙaramin jiki ne da kewar za a ce sai kin yi karatu. Wallahi irin ki kafin a gama karatun ma sai ki ga an girman da ba za a aure ba kuma. Kallon tsoron da Yasmin take mata ne yasa ta dakatar da zancen ta kwaso. Farha ta ce, "Kina mamaki ne? Wallahi an yi irin haka yafi dubu. Sanda yarinya take kan gane ƙuruciyarta, maza su ta cewa suna son su aure ta, ana dakatar da su. Sai daga baya idan ta girma karatun ya zo ana neman mijin kuma a zo a rasa. So kike dawoma a gida?" Yasmin ta girgiza kai alamar a'a. Farha ta ce, "To ki karɓi wannan mutumin, ki gwada bashi haɗin kai ki gani. Sannan ki shiru da bakinki, ya ce zai kawo miki waya. Idan ya kawo ki karɓa. Idan babu kusa sai ki bar waya a hannuna. Idan ta koma sai ki daki ci gaba da amfani da wayarki. Sannan su ma ki sai mun kula. Idan ya zo kika fita zan ce a kinki ne, sai na rufe gidan dan kar ma su ganki." To, a sanye ta koma ɗaki ta zauna tana nazarin wannan sabon al'amari. Kawai a cikin ƙawayensu na boko da islamiyya ita kaɗai ce ba ta da saurayi. Wasu har ba sa da dama idan ta ce ita ba ta soyayya abun baya burge ta. Amma ba taɓa saka a ranta za ta yi bin umarnin iyayenta ba. Don haka ko wani ya ce yana son ta ba ta taɓa ba shi dama. Yanzu a tsorace take, amma na sashi na zuciyarta yana raya mata kawai ta ajiye batun wannan dokar. Gaskiya Anti Farha ne, domin ita ma fa ta girma. Da haka za ta gwada ta je yadda ake ji a soyayyan nan. Da dare sai ga kiran shi. Farha ta kira Yasmin ta tura ta ƙuryar gado ta bata waya tana cewa, "Dan Allah Yasmin, kake bani kunya." Sannan ta fita daga ɗakin. Yasmin ta ɗaga wayar da sanyin muryarta. Dan suka gaisa yake ce mata zai zo gobe, amma yanzu ya kira ni kawai su hira. Suka hira kuwa Yasmin ta saki jikinta. Wannan bakon al'amari ne a wajenta, ya ta ga babban mutum kamar shi yana kwantar mata da murya, yana ta yaba kyawunta, yana ta faɗan "I love you." Abin da sai ya bata mamaki duk sai ta susuce. Ba ta yaba kyawunta irin haka ba, sai take jin kanta a sama. Cikin hira yake faɗa mata sunan shi Alhaji Rabi'u, kuma yana da mata da 'ya'ya shida. Sannan ita ma aurenta zai yi in dai ta karɓe shi. Duk da ta ji yana da mata, amma kawai ta ji ya mata ya shiga ranta lokaci ɗaya saboda ya iya kalamai. Haka suka sha waya suka yi sallama, ya ce gobe zai zo ya kawo mata wayarta. Fara sake zaunar da ita tana sake zuga ta, ta nuna mata wannan fa kamar 'yancinta za ta kwata wanda iyayen da suka tauye mata. Washe gari da safe Hafsa ta kira waya suka gaisa da yaran. Sami sun ba nuna mata akwai wata matsala ba. Da dare Alhaji Rabi'u ya zo. Tun magariba Farha ta sa Yasmin ta yi kwalliya ta saka sababbin kaya ta fesa turare. Ita kanta Yasmin wani iri take jin ta za ta fita zance, za ta fara cin gashin kanta. Wayau saurayi ya zo musamman saboda ita kuma gidansu zance. Sai take jin kamar ba ita ba. Nan ta fita Farha ta kulle gidan don kar yaran su leƙo su ga tana zance. A cikin mota suka zauna, ya kama ta wayarta mai kyau a 200,000. Yasmin ta karɓa ta yi masa godiya. Suka sha hira sosai, ya ce mata gobe da yamma zai zo ya ɗauke ta su je wajen shopping. Ta ce ba za a barta ba, ya ce ta magana da mamanta. Yasmin tana shigowa Farha ta ja hannunta zuwa ƙuryar ɗaki. Da ta gawa ta saki dariyar farin ciki, dan a ƙarshe ta san wannan waya za ta zama tata ne. Farha ta ce, "Sai kuma me ya baki?" "Iya waya ce, sai kuma ya ce gobe za mu je shopping, amma na faɗa masa ba za a banni ba." Da sauri Farha ta ce, "In jiwa, wa ce ba za a barki ba? Wannan fa wata dama ce kika samu Yasmin, sanan alin zaki bi shi kuje, kaki wani tsoro, babban mutum ne, ba shi da raukan na irin ta yaran zamani." To shikenan, Allah ya kai mu. Amin, kuma dan Allah idan kika je ki zanya ki kwashi kaya, don wallahi da ganin sa mai kuɗi ne. Ta mai dukan wasa tana cewa, "In yi hannun hango ta a gidan daula." Yasmin ta yi dariya suka shiga haɗa wayar. Har da sabon layi a ciki, aka jona ta a caji, Yasmin ta tafi ɗakin su. Ƙanan suna tambayar ta ina aka aike ta, ta yi banza da su. Can an jima sai ga Alhaji ya kira Farha suka gaisa cikin girmamawa ya ce, "Mama, dama alfarma nake nema. Ai na ji komai ma, kuma in dai zuwa shopping ne na baka dama. Balantana ma za ta so domin na ga da kawai zuciyar ta kwaf ɗaya." Alhaji ya dariya ya ce, "Allah kuma mamanmu." Farha ta ce, "Wallahi da gaske, aka san kai ne first love ɗinta. Da haka dai da ka ɗora ta aka za ta tafi. Ba ta da karatun kowa akan ta sai wanda ka zuba mata yanzu." To alhamdulillah, gobe zan zo da yamma insha Allah wajen ƙarfe 5. Allah ya kai mu. Ya mata godiya suka yi sallama. Washe gari Yasmin ta shirya tun kafin ya zo, ya zo ya ɗauke ta suka tafi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.